Kallon shirye-shiryen gidan talabijin na NTA Gusau, barkamu da sake kasancewa da ku. Kamar dai yadda na gaya muku a makon da ya gabata, mun karɓi bakuncin Dr. Nafi'u Aminu Buba Gusau, wanda yake malami ne a sashen harhaɗa maguna a Jami'ar Usmanu Danfodiyo take Sokoto. Yanzu kuma tattauna tamu za ta ci gaba.
Ta tari ba, ƙwarai. Har da yanzu ma baya bayan ga yanzu har da wasu kalan magunguna na HIV, har da su yanzu an fara samun irin wannan bijirewa. To kaga duk rashin shan magani ne ba bisa ka'ida ba ya haifar da ita. Sannan kamar misali na baya, wani nau'i na shan magani masu shine na mutane su ci a su allura suka so, ba magani ƙwaya ba. Ka gane? Shi ko abin da ke haihuwa, kamar misali na baya, shine da yawa mahiyancin yanzu wayanda ake zuwa ɗakunan kula da lafiya wayanda ba su Ba na ƙwararri ba.
na ƙwararri ba.
Wayanda ba na ƙwararri, ga sunan kowa ya sani, kowa ina ga zai iya tuna shi su ko wani gehe akwai irin wayannan
Akwai irin wannan kemis kemis da zamu ce.
Kemis kemis da kemis kemis, ai ba kemis, akwai kemis suna ke yawa. Ga sunan yanzu sun yawaita cikin al'umma, babu wani tsari Ba bin ƙa'ida.
Ba bin ƙa'ida.
Ina mai tabbatar maka ya Bishiru, yanda ake sayar da tomato da tattasai ma ya tsari bisa ga yanda ake sayar da magani a wannan jiha. Dan tomato da tattasai sai ka je wasu ɓangaren shatattun wurare za ka To amma magani duk inda ka shiga da saƙo, tashar mota ce, kasuwa ce, lungu ne, inda kwatanni ne, inda mine ne, har ga ma kwanduna ga sunan ba akwai abubuwa da yawa waɗanda sun ka rataya ga magani waɗanda ba a bi wurin ajiye su.
ake samun su, ƙwarai ko.
Mutum da shi magani abu ne mai mahimmanci, shi ne aka ce essential commodity. Suna ɗaya ga cikin kayayyaki waɗanda suna da daraja ga Bil'adama.
muhimmanci, suna daraja sosai.
So duk abin da ko ke daraja, kaga dole a inganta shi, a kuma sarrafa shi, a ajiye shi inda ya kamata.
Wurin da ya kamata.
Yauwa, to wasu za ka ga ga rana ma aka sha su. So za ka ga magungunan masu sun lalace kama a yi amfani da su, saboda rana tana kashe magani sosai.
Ingancin magani.
Ingancin shi nan take. Cikin rana ta bayyana da magani a rana na rana guda, wasu kalan magani yana iya kashe maganin gaba ɗaya kawai. So abin da ke faru kenan. So su wayannan wuraren masu yin allurorin ba su da training, ma'ana horo.
Wato ba su da horarwa.
Yauwa, ba su da horarwa ta ƙa'ida yadda
Ta sanin ƙa'ida yadda ake yin allura da kuma yadda ya kamata a yi.
Kwarai, Alhaji Bashiru. Matakan da ya kamata a ɗauka na tsafta da kuma wanda ya kamata a ɗauka na hana wurin yin ainihin alluran nan ka kauce ma sa ma shi mara lafiya wata ma sabon cuta da sauransu, wasu duk ba su kula da wannan. Sannan kuma da yanda ma za ka sa allurar da sauransu. Wani abin da ke haihuwa shine za ka ga ana samun haɗarura daban-daban wanda sun ka ƙunshi na ɗaya ko a je a taɓi jijiyar da bai kamata ba, kaga an samu ciwo, rauni babba wanda ya sa abscess ya zamanto a wurin ya yi gyambo, har ma wasu kyasa-kyasai suna zuwa da ma a rasa ƙahon, ko kuma haga ƙahon ta shanye ko na mai kama da wannan. Ko kuma in ba ma ba shi ba, an ma ɗin ba a samu taɓa jijiyar ba, ba a kula da harkar tsaftoci ba, saboda wasu su, kamar na ce maka, ba horarri ba ne, kuma su mahiyanci babban su abin gansu, mission nasu ko abin da suke Riba.
A dai samu riba.
Sun ta ne kan su samu riba.
A dai samu
So madadin kila duk mara lahiya a canza mishi sirinjin da allurar komi, to wasu saboda son zuciya sai su kidan su faɗaɗa ribar su, sai su kila wani yana da wata cuta ta HIV, kan an zo an samu baka je ba gani ba. Ita gwamnati, saboda shi ga mara lahiya, kamar ya ce inda ya sha maganin da ya kamata, kila ya warke da wannan cutar, shi kenan an huta. To amma akasin yin haka zai sa ma babbar cuta ta zo mashi, ƙarshen sai an je an kwata shi asibiti ya wata da watanni da sauransu.
Yanzu Yanzu dokta, sau da yawa sai ka ji mutum ya ce yana da ulcer.
Haka.
Ya ce ya yi ta ƙi warkewa. Wannan abubuwa duk suna da alaƙa ko suna da alaƙa da yawan shan maganin ba bisa ƙa'ida ba, ko ƙin bin diddiƙin da ya kamata a bi?
Na ji daɗin waga tambaya. Gaskiya suna da alaƙa. Suna da alaƙa saboda ita ulcer, ai abinda ulcer gyambo ne wanda ke faruwa a cikin ciki.
Na ciki.
Yauwa, to kuma shi cikin mahiyanci abinda ke kawo wannan gyambon acid ne. Acid ne wanda shi jikinmu ɗin shi ke yin shi saboda abincin da muka ci ya narke ya bi cikin jiki ya amfani gare mu.
Ƙwarai kuwa.
To wani bi saboda dalilai daban-daban sai zo wannan acid ɗin ya yi yawa, ya ƙone wani sashi na wannan ciki.
Na jiki.
Na ciki. Yauwa, to abin da ke sa Duk wannan gyambon ya gyara, to dole sai an bi ka'idodi daban-daban. Na ɗaya, su akwai irin kalan magungunan da za a sha, sannan bayan magunguna har kalan ire-iren abincin da ya kamata a ce mutum ya ci, za a shawarce shi kan irin wannan abincin. Sannan kuma za a shawarci mutum kalan irin magunguna da ya kamata a ce ya kauce ma. Yauwa, dan akwai duk cikin ma wanda ban yi tsokaci akan shi ba, misali na ɓangare an shi magani ba bisa ka'ida ba, shine na a ba magani, a ba mutum, mutum ya sha maganin da bai dace da yanayin shi ba. Ka gane? So daga ciki shine wanda ake ce contraindication.
Ƙwarai kuwa.
Ka gane? Yana iya faruwa kila mutum yana da wani yanayi, kila mace ce mai juna biyu, ko a shi yana da hawan jini, kila yana da wata cutar wadda ba a isa kawo shi a wannan lokaci ga likita ba, ko ciwon shuga, ko kuma yana da asama.
A wannan lokacin ba.
To duka wayan cututtuka ne waɗanda su kuma akwai magungunan da suna iya ta'azzara wayancan cututtuka. Kila yanzu kai ba wannan cutar ta kawo ka ba, ita waccan dama akwai maganin da kake sha kana manage ɗinta. To yanzu wani abu ya kamar yanzu lokaci na ulcer. So akwai maganin da wanda shi ɗin kana da ulcer, ka je saboda rashin sani sai ka je kila chemist ka ce to a baka maganin da ka kashe ciwo. Ka gane?
Ƙwarai.
To haka in ba sananne ba ne shi ya ɗauko haka sai ya baka maganin shi kuma ta'azzara abin zai yi.
Sai ya baka maganin da zai ta'azzara abun. To likita, har wa yau da Dr. Nafi'u, akwai babban matsala ta mata masu juna biyu. Abu tana da juna biyu sai ta je ta ce ta je chemist ta ce a bata maganin ciwon jiki. Shin shi wannan yana da illa gare ta da kuma jinjirin da a cikin cikinta?
Eh, damuwa ce gaskiya, babbar damuwa ce kuma wadda ya kamata a ce a daina ta, al'umma su daina ta. Ita mace mai juna biyu, da zarar ta samu juna biyu, to yanayin jikinta gaskiya yana zai bambanta ta ɓangaruwa daban-daban da sauran mutane. Akwai abubuwan da ya kamata a ce ta kauce ma, saboda duk abun ta sha mahi yawanci na magani din, to akwai magungunan da sukan ji har wurin shi abin da ke cikin cikin nata. To kuma haga shi lokacin da halitta take tasowa su yana iya haifar da matsaloli daban-daban da yawa. Haka kaga an samu matsaloli na a haihu da masakanta, a yaro kila bai da hannuwa da sauransu da yawa a sha'ar wannan matsala. Kuma da yawa wasu matsalolin an alakanta su ne ba bisa ka'ida.
daga shan magani ba bisa ƙa'ida ba.
To gaskiya ba daidai ba ne in mace ba ta da ta samu juna biyu, to ta je asibiti, likita ya ganta ya rubuta mata magani da ya dace, ta je pharmacy ɗin su duba su gani, su yi aikin da ya kamata, su duba in sun ga magani ya daidai da ita sai su bata.
Mutane da dama inda zaka ga su ma'aikata ne, kamar irin aikin hannu ko aikin ƙarfi. Su wani sai ka ji wani ya ta'allaka cewa shi in ba ya sha kaza ba bai iya aiki. Shin wannan tana ɗaya daga cikin matsalolin da ake samu gefen wannan magani, gefen shan magani ba bisa ka'ida ba? Sannan musamman da irin matsalolin yanzu inda sun zama rawan dare, sai kaga kowa ana cewa maganin ƙarfin maza, maganin ƙarfin maza. Wanne irin illoli su ma wa'annan sukan haifar ga sassan jikin ɗan adam?
Yauwa, sai mun fara da na farko din wanda ka ce mutane sai zama to sun dogara ga magani, sai sun sha za su iya wani aiki. Ka ji abu ko menene ka ji farar ɗai, ka je asibiti. To zuwa asibitin ma shi yana ɗan dama. Wasu ma asibiti suka zuwa ma za su je kawai kemis su ce a basu.
Chemist.
To wannan abin da ke hawa shine zai haifar da dogaro ga wannan magani wanda ake ce ma dependence.
Okay, dependence.
Eh, ka gane, sai zamanto a kama jikinka din ya saje, ya saje, Ya saba da sai ka sha wannan maganin zaka iya samun irin yanayi wanda ake buƙata, kai wani aiki da ake buƙata, wanda ake ce ma drug dependence, wanda shi ke kai mutum wani ɓangare wanda ake ce ya zama mutum ya kai ga yanayi na zama ya dogara ga maganin, kuma har ma kila ya wuce nan, wanda ake ce ma drug addiction da sauransu, wanda shi kan shi ma wani babban maudu'i ne daban.
Ya saba.
So gaskiya hakan bai yi ba. Mahiyanci wa'annan magungunan za ka ga da ake sha su ne su caffeine da sauransu, cafenol, sorry.
Cafenol.
Cafenol da su Sodrex, ga sunan dai da sauransu, wai suna ɗauke da caffeine. So kamar shi wannan sinadarin na caffeine ba cikin yadda yake aiki yana taɓa har da ƙwaƙwalwa, yana ƙwaƙwalwa, sai ya sa mutum ya ji wannan ƙarfin ko nishaɗin da yake so. So yau da gobe in ka saba shi, ita ƙwaƙwalwa za ta saba da maganin, sai ya zama to in baka sha shi ba, to kai ba za ka ji abin da kake so ba na abin nan, na ƙarfi na aikin za ka yi da sauransu. Shi ɓangare kuma wanda ya shahi magani na ƙarin
Ƙarfin maza.
Mazakuta, ƙarin ƙarfin maza. Yawa, shi ma wata babban matsala ce wadda ta shafi al'ummarmu da yawa da yawa. Magunguna ga suna ana ta sayarwa haka nan barkatai na da niyyar wai suna da wannan manufar ta abin nan, amma gaskiya ga zahiri Mahimmancin su ba haka ba ne, ba gaskiya ba ne.
Ba gaskiya.
Mahimmancin su za ka ga ma ba ma maganin ba ne. Sannan kuma ko da magungunan ne suna da ka'idodin da ya kamata a sha, saboda akwai kamar yadda mun baka misali daga baya na contraindication, yanzu mutum ya sha magani yana ba cikin yanayin da ya kamata a ce sha wannan maganin ba. So in mutum na da wata irin kalar cuta ta zuciya, ka gane, so ko kaɗan ya sha shi, ko kuma misali ya sha shi ma a kiyashin da an ka yadda a sha, to shi saboda wannan matsalar tashi ta zuciya yana iya kawo mashi matsala, a samu tachycardia, buga zuciya tana buga da ƙarfi.
Zuciya.
Saboda su maganin yadda suke aiki suna ƙara halba jini ne ga har wannan ɓangare na ainihin shi namiji, dan a samu wannan ƙarfin gaba ɗin dan mutum ya cin buƙatar da yake nema. To yan akwai wata illa ta zuciya, ko kuma mutum ya sha overdose na wannan maganin, to gaskiya ana iya samun wata babbar damuwa ta lahiya wadda ba a fata.
Muna tattauna kan shan magani ba bisa ka'ida ba, kuma ko shakka babu kun ji dokta ya mana cikakken bayani abin da ake ce magani, sannan me ma ake ce ma shan maganin ba bisa ka'ida ba, da kuma matsalolin da suke tattare da wannan mugunyar ɗabi'a ta shan magani ba bisa ka'ida ba. To likita, har wa yau wani hanyoyi ne ya kamata a bi domin a kai ƙarshen wannan matsala?
Yawa, so hanyoyi da ya kamata a bi a magance wagga babbar matsala ta shahi al'ummarmu ta yau shine sun shahi ɓangarora daban-daban, wato ɓangaren shi kula da lahiyar kanshi, da kuma gehe na ainihin su ma'aikatan lahiyar, likitota da ainihin su masu ba da magani da sauransu, da kuma su al'ummar kansu. Yawa, so sai mu fara da ɓangare na farko wanda shine ainihin na kula da lafiya, wanda mahimmanci ya tarja'a ne ga ainihin gwamnati.
Ga gwamnati kacokan, ƙwarai kuwa.
Kacokan. So sashe na kula da lafiya akwai abin da ake ce ma drug supply chain, ma'ana hanya wadda Kawo magani.
wadda ake kawo magani.
Yauwa, so ƙasashe waɗanda sun ka inganta abun suna cin amfanin shi ƙwarai. So mu a matsayinmu na ƙasa, dole ne a ce a sharɗanta hanya wadda ma ake ainihin Biyo da shigo da Maganin, shigo da shi da kuma ina abin da kan shigo da shi, yanda yake bin, yake zuwa daga inda ya hito, inda aka kera shi zuwa ga al'umma.
Shigo da magani.
Yauwa, shi tunda wasu magunguna ana a nan cikin gida ake yin su, wasu kuma daga waje ake yin su. So wagga hanyar dole a inganta, saboda rashin kula da wannan sashi shi yasa da yawa wa'inga magunguna wa'inda ba su da kyau, wanda ake ce ma counterfeit drug, Ba su da inganci, waɗanda ba su bane Kamar da muka ba misali na ƙarfin gaba da sauransu, suna shigowa.
Waɗanda ba su da inganci. Suke shigowa.
Wasu ma ɓata garin, ila magani ya lalace ne a wata ƙasa, su je su buga mishi wani expiry date a shigo da shi ko makamancin nan, ko kuma saboda rashin inganci ita hanyar ta shigowa da magani din, sai ya zamto an raunana magunguna, sun yi karanci, magungunan sun yi karanci. So ya zama to dai gaskiya shi wannan ɓangare na an yi shigowa da magani, gwamnati ta sa ido, an yi shi yadda ya kamata, an ɗauko ƙwararri, ainihin su pharmacist, dole su ne za su yi leading wannan, tunda su ne ƙwararri na gehen magani, Yau wani magani mai kyau da mara kyau da wanda da suna, tunda su ne a gaba gaba wurin kera maganin kanshi, wurin kera magani.
Su suke da su suke da ilimin magani.
To kaga sun san komi ciki da waje, duk inda ka biya musu suna iya gane. To dole lalle su shiga gaba gaba, kuma ita gwamnati ta mai da hankali kanta a yi abin da ya dace ta wannan sashen. Sai gehen ainihin Al'umma.
Al'umma.
So dole gaskiya mu guji, al'umma su guji shan magani, su yi gaban kansu sha magani ba bisa yadda an ka shace musu ba.
Ba bisa ƙa'ida ba.
A guji zuwa ana allurai, ana cewa a yi allura, alhali akwai magani waɗanda an sha su za su ba da warkiya.
Ana samun waraka.
Eh, gaskiya da a kauce mu irin wannan haɗurra. Sai abin da ya sha shi ainihin mara ma'aikatan lahiyar, likitota da masu magani ba da maganin, shine gaskiya dole su masu kula da lahiyar, masu ba da lahiyar, likitota da pharmacists da nurses ɗin da sauransu, ya zamanto suna updating knowledge ɗinsu.
Wato suna daɗa ƙara samun basira.
Suna da ƙara samun horo Ga abin ga layin da suke, saboda rashin samun horon, kullum abubuwa suna canza su, amma in kawai ka dogara ga abin da ko aka yi tun can da, kana yi, to za a zo a wuce ka, abubuwa su zo da yawa sabbi baka sani ba, sai ka zo kana kamar yadda na ce ma na chloroquine da yana da inganci amma yanzu bai da, da wasu misalai kamar su.
Horo. Ga layin da Kwarai kuwa.
Su kamar su likitota da pharmacists, hukumomi masu kula da su, dai na san yana daga cikin sharaɗin da aka gindaya masu da su dinga updating knowledge ɗinsu, ma'ana su dinga fara ilimin su lokaci zuwa lokaci, kuma yana cikin sharaɗi wanda an ka gindaya masu na a yi renewing license ɗinsu. So wannan a inganta shi. Sannan ita gwamnati ta sa ido a inganta harka kula da buɗe wa'inga wuraren kula lafiya ba barkatai.
Wuraren da ke kula da magani.
Gaskiya jihar ga kan mun ci baya ta wannan ɓangare, wallahi ita gaskiya ce, dole a faɗi ta, mun ci, dole a tashi tsaye a yi wani abu. Alhamdulillah, yanzu ga sabon kwamishinan lahiya mun samu, Alhaji Yahaya Kano ma, kuma insha Allahu mutum ne jajirtacce kuma wanda ya san ya kamata, kuma na fatan insha Allah zai yi abin da ya kamata. Ya zama to ya ƙarfafa ma ita hukumar kula da magani ta jiha, ya zamanto su masu buɗe wayannan wuraren, ya zamanto dai akwai tsari, akwai ƙa'idodi Ya zama suna da yawan irin horo, yawa, da kuma dai a sa ƙa'idodi da ya kamata dai abun a rage illolin da ke yaɗuwa da haɗin da ke dawowa na shan magani ga al'umma.
Akwai ƙa'idodi da dokoki.
Amu akwai ci gaban da yanzu muka har samu, a gwamnatin jiha ta ƙirƙiro ma'aikata ta kula da magani da kuma ainihin kayayyaki na asibiti wadda ake ce ma Drug Acquisition Agency, DMA, a ƙarƙashin jagorancin pharmacist Alhaji Aliyu Mekiyu.
Drugs Agency. Kwarai kuwa.
Gaskiya suna ƙoƙari yanzu, wanda su rawiya da taya gare su wurin kawo magunguna masu inganci daga wasu wurare don a waɗa su ga al'umma. Su kuma alhamdulillah gaskiya ana samun ci gaba wannan ma'aikata. Dole mu jinjina mu shi jagoran tafiyar da shi mai daraja gwamna, wanda ya ƙara ba shi Alhaji Aliyu Mai Kiwo ƙwarin gwiwa na ya yi aikin da ya kamata ka wannan.
To kun dai ji irin yanayin muka shafa dogon lokaci muna tattaunawa da Dr. Nafi'u Aminu Buba Gusau, wanda kamar yadda na gaya muku gogagge, ƙwararre ko masani ta wannan fanni. Haka kuma malami a sashen haɗa magunguna na Jami'ar Usmanu Danfodiyo da take Sokoto. Ina ga likita dududu a nan za mu ja burkin tattaunawar tamu ta yau. Lokaci ba zai ba mu ɗora mu yi ta yi mu yi ta yi, amma dai insha Allah wani lokaci idan muka samu dama za mu daɗa gayyatar ka don mu ɗora inda muka tsaya.
A godiya ta musamman zuwa gare ka da ka bamu lokaci in ka muka tattauna da kai.
Ni ma na gode. Na gode, farin ciki nawa ne.
To duka duka anan za mu ja birkin tattauna tamu a madadin hukumar kula da lafiya matakin karkara, haɗin gwiwa da asusun tallafin ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato UNICEF, wanda suka ba mu dama, haɗin gwiwa kuma da hukumar gidan talabijin ta ƙasa wato NTA Gusau. Ni da na gabatar, Bashir Zurmi, nake cewa mu kasance da ku wani makon. Assalamu alaikum.